Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, inda muke farin cikin gabatar muku da wannan shiri na siyasa. Shirin shiri ne da zai dinga zuwa muku daga wannan kafa ta Autar Soyayya YouTube channel. Shirin siyasa har kullum shiri ne da zai dinga duba akan al'amuran da ya shafi siyasa, musamman al'amuran shigan matasa siyasa da ƙalubale da kuma dukkanin al'amuran da ya shafi siyasa yau da kullum a ƙasar mu Najeriya har ma da ƙetare. Shirin namu a yau ya yi gamgatakar inda ya sami wato halartar wani matashi waɗanda yake shi ma ɗan siyasa ne, sun buga kuma har yau ɗin nan suna cikin bugawa a wannan al'amari wanda ya shafi al'amuran siyasa. Muna farin cikin gabatar muku da Muhammad Musa Auta Gwari, wanda za mu tattauna da shi akan al'amuran da ya shafi shigar matasa a cikin al'amuran siyasa. Muhammad Musa Auta Gwari, barkanmu da kasancewa tare da kai. To Muhammad Musa, kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa, shirin zai yi duba ne akan abin da ya shafi shigar matasa siyasa. Na san kai ma ɗan siyasa ne, kuma kuna siyasar, kuma ba ku daina ba, kuma ba za ku daina ba. Ma'ana dai an buga da ku an bar ku. Shin a matsayinka na matashi, waɗanne irin ƙalubale matasa suke samu a cikin harkar siyasa?
To, alhamdulillahi, har ila yau dai suna na Honorable Musa Auta Gwari. Na ji daɗin wannan tambaya da kamun. Ƙalubalen da matasa suke samu wurin shiga siyasa shine ƙalubale na maganan kuɗi kenan. Sabida kafin ma ka shiga siyasa, misali in za ka yi takara, dole ne sai ka shiga party, kana da card carry member, ya zamanto kai ɗan jam'iyya ne tukun. Sannan kuma in za ka yi takara, akwai wasu process ɗin da ake bi. Wa'annan process ɗin shine za ka yi acquiring nomination form, za ka je ka yi su tax clearance, za ka yi duk wasu abubuwa da ya kunsa, za ka kashe kuɗi. So irin wannan ƙalubalen matasa suke fuskanta wurin fadawa siyasa. Wani zubin mutum yana so ya shiga siyasa, yana so ya kawo canji a mazaɓar shi ko kuma a local government ɗin shi ko kuma a ƙasar shi, but amma wannan kuɗin da ake acquiring duk wa'annan process ɗin shine yake sa su wannan ƙalubalen, ba sa samun kuɗin da za su shiga siyasa, su shiga su politics a harkan kawo ci gaba a al'umma.
Na'am, ka ambaci abin da ya shafi ƙalubale, musamman abin da ya shafi kuɗi kenan. Baya ga abin da ya shafi kuɗi, idan su masu kuɗin, domin akwai matasan da suna da kuɗi kuma suna tsunduma cikin harkar siyasa, su kuma waɗanne irin ƙalubale suke fuskanta?
Eh to, ƙalubalen da masu kuɗi suke fuskanta, wato matasa, shine na farko dai ƙalubalen da suke fuskanta shine a maganan wurin recognition a party. Zai iya yiwuwa ka zo da kuɗi amma party ba su yi recognizing ɗinka ba. Don akwai wani lokaci da nake bibiyan gwamna Malam Nasir El Rufai, yakan ce ba wai matashi ya shigo siyasa ba, yana shiga party ya expecting a bashi takara a wannan lokacin, ba zai ba. Dole sai ka bi process, ka yi bauta da party kafin a baka takara. So irin kalubalen da shi kanshi mai kuɗi matashi yake fuskanta kenan wurin shiga harkan siyasa.
Wato in ya shiga ma ba zai samu karɓuwa ba ne, ko da yana da kuɗi, za a ce bai yi wa wato jam'iyya hidima ko wani abu makamancin haka ba. To kaddara matashi ya shiga siyasa ɗin, ko kuma an ba matasa dama, waɗanne irin gudunmuwa matasa za su ba da waɗanda ake ganin su waɗanda suke da shekaru kamar sun gaza a nan ɓangaren?
Eh, akwai gudunmuwan da matasa za su ba da sosai a harkan siyasa, saboda ciwon matashi ai na matashi ne. Saboda misali wurin decision making a harkan siyasa, misali yau ana so a kawo harkan karatu, harkan ilimi kenan, ana so a kawo harkan ci gaba, maganan irin koyar da sana'a haka da sauran shi. Shi matashi ya san matasan da suke samun wannan ƙalubalen na rashin ilimi, ya san inda matasan nan suke samun ƙalubale na wurin aiki yau da gobe, kamar irin job opportunity kenan. Shi matashi kuma ya san ƙalubalen da mutane, yara misali, suke facing wurin ceto al'ummansu. So kaga ya kamata a ci matashi a bashi dama, so da shi ma ya dama ya shiga cikin politics ɗin nan a yi da shi, saboda in ya je wurin definitely zai tuna ai matasa ne suka zaɓe shi, matasa ne suka goyon mai baya, sannan matasa ne suka tsaya da shi, matasa ne suka yi wahala da shi. So ya zama dole ya je ya musu aiki. In bai musu aiki ba, suna da right ɗin da za su kira shi, wani kaza, muna nan da kai, mu muka zaɓe ka, ka je ka Kwato mana haƙƙinmu, but amma yanzu ya maka ga abubuwan da muke bukata baka kawo su ba. So kaga akwai irin wannan good relationship din da matashi da dangantaka matashi.
Dangantaka mai kyau tsakanin matasa, Matashi san matashi kuma shi ya san bukatun matashi.
Yawa. Yawa, kamar yanzu misali, irin misali wanda ya shekara da yawa, misali kaga ba za ka iya zuwa ka ce mai, "A ai mu muka zaɓe ka, kaza kaza." Amma wannan matashi ne dan uwanka, kana da right da za ka je ka same shi ka ce, "Wani kaza," ko ƙofar gida ne. Kamar ni yanzu da na yi takara, misali kenan, da na yi takarar kansila a party mu, kalubalen da muke fuskanta shine sai ka ga muna gida, sai ga matashi ya zo, a yana so yayi kaza, yana so yayi kaza, yana so yayi kaza. So shi yana expecting ka ɗauki kuɗi ka bashi, but amma an kana wayar mai da kai, kana ce mai ba haka ya kamata a yi ba, ba haka ya kamata a yi ba, sai ka kwantar mai da hankali, sai ce, "A lalle wannan, yes, matashi ne, zai iya representing ɗinmu."
Wato za a iya cewa shigar matasa siyasa zai kawar da abin da ake cewa, ma'ana waɗanda suke ofisoshi a siyasa ba sa yin abin da ya kamata, sai dai matasa su zo su amshi kuɗi. Kana nufin kenan matasa 'yan uwansu in sun zo kukan wayar musu da kai cewa to ba maganar kuɗi bane, maganar aiki ne?
Yes, muna wayar musu da kai, saboda su tari da yawa in ka fito unguwa zaka ji ana siwa ni, siwa ni, siwa ni. So expectation ɗinsu shine ka ɗauki ₦1,000 ko 2,000 ka ba su. A'a, but amma misali mu da muka zo muna making ɗin shi kamar awareness, sai mu nuna musu cewa yanzu fa in mutum ya ɗauka 1,000 ya baka matashi, in ya je maybe ya samu 10,000 a wurin, ba zai tuna ya yoyo gida ba ya muku aiki fa, sai ya riƙe kuɗin shi ya sa mishi dam a aljihu tukun kafin ma ya yoyo ku ya muku aiki da sauransu. So muna wayar musu da kai, mu nuna musu da cewa fa wannan wuri representation ne aka tura ka kai.
Wakilci ne.
Wakilci aka tura ka kai, ba wai an zaɓe ka bane ka je ka wakilci gidanku ko kuma ka je ka wakilci aljihunka. So irin wayar musu da kai muke. Sannan kuma in matashi ya shiga siyasa, kamar yanzu misali akwai wani party, ba zan faɗa sunan shi ba, akwai wani yaro yana nan dan shekara 26, yana neman national youth leader na Najeriya ga baki ɗaya a wannan shugaban matasa yi a Najeriya gaba Na ƙasa gabaki ɗaya.
Matasa na jam'iyya. ƙasa baki ɗaya.
Matashi ne sosai, dan shekara 25 yana nan, amma ba ran faɗa wani party ba.
To baka ganin cewa misali mutum da yake dan shekara da 26 zai iya jagoranci abin da ya shafi jam'iyya na ƙasa baki ɗaya akan abin da ya shafi matasa?
Zai iya in aka ba shi dama, tabbas zai iya in aka ba shi dama, saboda misali in aka zo yin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, dole ne a ba matashi dama. Kaga misali aka ba matashi dama, in aka fito da misali wanda zai yi takara ɗan shekara 73 ko kuma ɗan shekara 40 a shugaban ƙasa kenan. Su kaga matashi yana da rawan da zai taka, ce kuma wannan ai matashi ne kuma ya cancanta, bari in using opportunity ɗina a matsayina na youth leader na national gabaki ɗaya na zaɓa matashi. So irin rawan da zai taka.
Muhammad Musa Auta Gwari, ko na ce honorable, kai ma matashi ne. To akwai kuma matasa waɗanda suke da yawa waɗanda sun shiga harkar siyasa ɗin kuma an gwada su. Alal misali akwai wanda aka zaɓa a ofisoshi na gwamnati, ma'ana abin da ya shafi ciyawa da 'yan majalisu, ana ganin cewa sun gaza, ba su yi abin da matasa ba su yi abin da dattijai suka yi wasu matasan. Me za ka ci dangane da haka?
To duk dai wanda aka zaɓa a matsayin shi na matashi aka ga baya abin da ya kamata, abu guda ɗaya ne, akwai abin da ake ce ma recall a wani kenan, kawai sai a kira shi.
An taɓa gwada?
To gaskiya an gwada a wasu a jihohi, but amma ni ban taɓa experience ɗin kiranye da aka ma wani ɗan majalisa ba matashi da aka zaɓe shi, gaskiya.
Kana cikin siyasa kuma ka yi takara, wane shawara ko kuma kira za ka iya ba matasa da suke ra'ayin shiga siyasa amma kuma suna shakka ko kuma suna tsoron irin waɗannan ƙalubale da ka ambata tun daga farko, musamman abin da ya shafi rashin karɓuwa a jam'iyya, suna ganin ko da suna da kuɗin sun shiga siyasa amma ba za su samu karɓuwa ba? Wani shawara ko kuma kira kake da shi gare su?
To shawaran da zan ba matasa shine masu so su shiga harkan siyasa, na farko mun daɗe ana ce mana mu ne leaders of tomorrow, wato yara manyan gobe. So har ila yau, har in muka kasance a muna tafiya a cewa wai har yanzu mu ne yara manyan gobe, ina tunanin gaskiya wannan canjin ba zai zo ba. Yara su ne manyan yau, ba ma na gobe ko na ji, su ne manyan yau. So duk wani matashi in zai shiga siyasa ya sa a ran shi cewa zai shiga da rai ɗaya ne, kuma insha Allah zai achieving abin da yake so. Ba wani maganan tsoro ba, saboda ni kaina da zan shiga siyasar nan na ɗan tsorata sosai, saboda tsoron da na ji shi ne za a ce za a ma kaza, za a ma kaza, za a ma kaza, but amma an kai believing da Allah, Ka sa ka yi tawakkali, ba wanda zai iya ma wani abu sai Allah. So ina tunanin in ka shiga politics, ba abin da zai zo ya taka ma wannan.
Wato matashin da yake shirin shiga siyasa ya shiga kai gaba gadi.
Ya shiga kawai gaba gadi, ya shiga kawai gaba gadi. Shi abin da ake so ga matashi ya shiga siyasa shine ya yi ladabi, ya ma jam'iyya ladabi, sannan kuma stakeholders, wato wanda suke cikin masu ruwa da tsaki na party, ya musu ladabi. Saboda gaskiya in baka da ladabi, ta yaya ma za ka yi ka iya wakilcin mutane? Dole sai ka samu wannan ladabi na an ce charity begins at home. So dole ne sai ka yi display wannan charity din a party. Duk wanda yake da girma, ka bashi iya girman shi da Allah ya bashi. In kana tafiya a cikin wannan process din, insha Allah za ka yi achieving abin da kake buƙata a harkan siyasa.
To matashi, ka ji fa irin shawarar da Musa Gwari, honorable, wanda yake matashi ne ya ba da. Idan kana da ra'ayi ko kuma son shiga siyasa, to ka shiga gaba gaɗi, ka daina wani tunanin cewa akwai wani abu wanda yake zai kawo maka tasgaro, musamman abin da ya shafi wato daƙile ma haƙƙinka. To Muhammad Musa Gwari, muna godiya da kasancewa tare da ku, tare da kai a cikin wannan shiri. To me kallon mu duka-duka, a nan zamanin ita bar mu wannan shiri, shirin da ya zo maka daga wannan kafa ta Autar Soyayya YouTube channel, tare da fatan za a kasance tare da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Shi dai wannan shiri, shiri ne wanda wato Target Pathology Laboratory suka ɗauki nauyin kawo maka, tare da fatan za ka kasance tare da mu wani mako inda za mu kasance da wani baƙo, musamman matashi, dangane da abin da ya shafi al'amuran siyasa. Sunana Yahaya Tasu Aliyu, nake maka fatan alkhairi.